Wannan bai ƙara sukuni a garin Makka, bai ƙara baccin daɗi ba. Suka tasa shi baya bacci, yawon wa'azi, ba shi rumfan kasuwa, ba shi cikin gari yana wa'azi, alaihi salatu wassalam. Yayi nan, yayi nan, wani wajen ma in yaje zagin shi ake yi. Ya dawo gida ya kama kuka. Allah ya ce: "Ya ayyuhal mudassir, qum fa anzir." Ba bacci za ka yi ba. Ya fa fita ne fa an zage shi, ya dawo ya kwanta yana kuka. Allah ya ce: "To yanzu za a fara aikin ma, qum, tashi, fa anzir, fita dai kai wa'azin." Haka ya sake fita, haka yake zuwa yana wa'azi lungu lungu. Da aka yi shekara 4, sai wani abu sai faru, sai aka samu yankewan wahayi. Ka san yankewan wahayi ba ƙaramar azaba ba ce ga annabin Allah. Bai jin wani sako daga Allah sai da aka yi kwana 40 a haka. Kafiran Maka suka ji shiru, ba ƙara jin manzon Allah ya karanta wata sabuwar aya ba. Sai Ummu Kabe, matan Abu Lahab, tana zagayawa cikin gari tana cewa ai ma Allah nashi ya kishi ya baya turo mai wannan shedanin nan, wai Jibril ne shedani. Kwana 40 manzo Allah ya shiga wata irin kunci a rayuwa. Sai da Aisha ta ce, annabi na bata labari, ta ce yake ce mata, "Aisha, sai in tashi in je tsoro ruwan dutse in ji ma ko in faɗo ne in mutu in huta. Nan ina jin azabar rashin jin sako daga Allah, ga kuma azabar maganganun mutane kuma a cikin gari, ya zan yi?" Sai ya ji kawai kamar ya je faɗo daga saman dutse. Ya ce sai ya je ya hau tsoro ruwan dutse, sai ya faɗo, sai Jibril ya bayyana masa, ya ce: "Ka yi haƙuri ya Muhammadu, har yanzu Allah na cikin kulan shi da kai. Maganan wahayi ka yi haƙuri." Ana nan cikin wannan hali, ranan nan kawai sai ga Allah ya turo mashi da sura kaco kan. Allah ya ce: "Wadduha," ko in ce "Wadduhi, wallaili idza saje, ma wadda aka rabbuka wa ma qali, wala lakiratu khairul laka min al-lule, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dallan fahada, wa wajadaka a'ilan fa'agna, fa amma al-yatima fala taqhar, wa amma as-sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis ya Rasulullah. Allah ya ce: "Wadduhi," na rantse da sa'ad duha. Wasu malaman suka ce a'a, hasken fuskan manzon Allah. Allah ya ce: "Na rantse da hasken fuskan ka ya annabi Muhammadu. Wallaili idza saja, na rantse da dare lokacin da ya juya baya sa. Ma wadda aka rabbuka." Ka ji rantsuwa biyu, wadduhe wallaili idza saja. Sai Allah ya ce: "Ma wadda aka rabbuka," ubangijinka bai taba barinka ba. Ba sun ce ubangijinka ya baka ba? To wallahi ni ban taba barinka ba. Wa ma qala, sun ce ubangijinka ya ƙi ka, ni ban taba ƙinka ba ya Rasulullah. Sai wahayin sai ya tsaya daga nan. Da wahayi ya tsaya, manzo Allah sai ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya ji daɗi. To sai bayan kwana 3 sai ƙara shiga kuma cikin damuwa, har yana zubar da hawaye a cikin gida. Allah sai sake turo mala'ika Jibrilu. "Jibrilu, me yasa habibi na kuka?" Jibrilu ya sauko ya zo ga Allah na karanta gaisuwarsa gare ka. "Me yasa ka kuka ne ya Rasulullah?" Sai ce: "Al'umma na, Jibrilu." Saboda manzo Allah ya ga irin bakin kiyayyar da mutanen Makka ke masa, kar ya zo Allah ya halakar da su. "Al'umman nan nake wa kuka ya Jibrilu." Sai koma, Allah ya ce: "Da haka karanta mai sauran wahayi, lallashe shi. Ai wala saufa, da sanni ya Rasulullahi, yu'tika, ubangijinka zai baka, fatar da har sai ka ce ya isa. Ba al'umma kake ba kuka ba, za mu baka ceton su har sai ka ce Allah ya isa haka nan." Shi ko annabi ya ce: "Jibril, na gode, matuƙar ni kuma akwai ɗaya daga cikin al'umma na a cikin wuta da ke da imani daidai da ƙwayan zarra, ni kuma ba zan bar shi a ciki ba sai na hidda shi wallahi." Wai wanda ya maka wannan ne ake cewa wai dole wai ka zo ka so shi, wai dole dole zo zo, ana godo da kai ka so shi. Ka Allah ya sa ka so shi, in ka so shi kanka kaiwa. Ya dai riga ya yi maka. Wata rana ya saka shiga cikin damuwa irin wannan.